لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a karo na biyu a cikin wannan shiri namu na musamman, wato kurakuran mata a aikin haji. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun fara magana ne akan wani babban kuskure da mata kan iya fadawa ciki, wato rashin kyautata niyya gabanin wannan ibada mai girma. Ci gaba da tsakuro irin wannan nau'i na kurakurai da mahajjata mata kan iya fadawa gabanin wannan tafiya kuma a cikin wannan tafiya shine, wani lokaci hajiya takan yi kuskuren rashin zaɓar abokan tafiya na ƙwarai, nagartattu, wanda za su taimake ta a kan wannan aiki mai tsada kuma mai daraja. Ta iya yiwuwa wata za ta ce, to ai dama ba Alhaji ko hajiya ke zaɓar wa kansa abokan tafiya da zai yi tafiya da su ba. Tabbas wannan kam haka yake. Galibi akan haɗa alhazai ne rukuni-rukuni, wani ma bai san wani ba ko bai taɓa ganin wani ba tafiya ta haɗa su. Amma ki sani cewa tun a farkon lamari, ‘yar uwa, a matsayin ni'imar da Allah ya miki na hankali da lura, ya kamata a ce kin sanya lura gurin lura da kai koman abokan tafiyarki, saboda ki zaɓi wanda za ki ɗamfara da su a cikin wannan tafiya mai girma. Akwai waɗansu mutanen za ki ga tun a farko shiririta ta fito ƙarara a cikin lamarinsu. Wasu matan 'yan sharholiya ne ta fuskar ɗabi'unsu da maganganunsu da mu'amalolin da za ki ga suna yi. To kar ki sanya kanki a cikin irinsu, domin rashin samun aboki na ƙwarai akan wata manufa da kika sanya a gaba taki kyakkyawa ta rayuwa ko wani kyakkyawan aiki da kike so ki sa a gaba, to lallai yana cikin dalilan da za su dakushe ki, su durkushe ki akan wannan aiki da kika sa a gaba. Da haka kuskure ne a matsayinki na mahajjaciya ki haɗa harka ko sabga da waɗanda ba manufarsu shine kyautata ibadar aikin hajji ba, domin kar ki je ki faɗa a cikinsu kina kwaikwaya daga gare su. Abu na uku cikin kurakuran da ya kamata a ce mahajjaciya ta yi bakin ƙoƙarinta wurin kauce musu gabanin wannan ibada da ma cikinta shine a lokacin da ake tafiya wannan ibada. Wasu za ki ga suna faɗawa kuskuren rashin kamewa da kamun kai tun daga gida ana shirye-shirye. Wata ba matsalar ta ba ne in an ce a hau layi ta shiga turmutsutsu, ba matsalar ta ba ne in an ce a hau layi ta yi ta gogoriya da maza a cikin abin da addinin mu bai yi maraba da shi ba, ballantana ya ba wa mace damar yi ko kuma aikata shi. Ita mace musulma ta sani cewa addinin musulunci abin da aka santa da shi shine sutura, shine kamewa, shine mutunta kai, darajta kai. Kuma ki sani cewa babu wani abu da za a yi matuƙar kina cikin waɗannan alhazai da aka ɗora akan wannan tsari na wani abu da za a raba muku ko wata hidima da za a yi muku wadda za ki rasa ta ko kike jin tsoron ki rasa ta har sai kin shiga wannan hayaniya da turmutsu sannan za ki same shi. Don haka ‘yar uwata alhajiya, kar ki zamanto ballagaza, ki dinga kafaɗa da kafaɗa da maza ko ki dinga turereniya da su, domin wasu watakila ana tsaka da wani lamarin in turereniya ta kama haka za ki hango mace tsilim a tsakiyar maza, abin ko kyan gani babu. Da haka ki sani wannan bai kamace ki ba. Ƙimar da addini ya baki yana daga cikin hanyoyin da zaki gode wa Allah Maɗaukakin sarki shine ki ƙoƙarin kamanta irin waɗannan ayyuka na kamewa da mutunci a duk inda kika samu kanki. Abu na gaba cikin kurakurai wanda yake da alaƙa da wannan ɗin shine shi ma yawan surutu da hayaniya da cece kuce a cikin tafiyar aikin haji. So tari za ki ga mata a tsaya a nan a yi magana, a tsaya a can a yi magana, waɗancan sun yi rukuni a nan, waɗancan sun yi ƙungiya a nan, wannan sun hangi wancan abu sun nuna, wancan sun ce kaza, duk cikin abubuwan da yake babu kamewa a ciki. Ki zamanto kamammiya da ba komai za a yi ki tanka ba, kuma ko abin tankawan ne ki yi magana cikin mutunci da seseta muryarki a matsayinki na mace musulma. Ba za a ji kiki kina hayagaga a cikin jirgi ba, Ba za a ji hayaniyarki a cikin bus ba, ba za a ji ki kina gulma ko kina ƙananan maganganu ko kina zunɗe ko wani abu makamancin haka ga baki ɗaya kaf a cikin wannan tafiya ba. Da haka ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari kar ki faɗa cikin waɗannan masu irin surutai domin ki samu aikin hajjinki ya zamanto mai tsafta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.